Ba. Hakan masu amfani da yanar gizo kuna iya ziyartar shafinmu na garkuwainfo.com.
Sashen Hausa na gidan Radio Garkuwa FM ke kira akan mita 107 zangon FM. Jama'a masu rariya, assalamu alaikum, barkamu da saduwa tare da kuwa sashen labarin namu na Hausa, mai gabatarwa Jazuli Salisu tare da tallafin Muhammadu Sumana ɓangaren na'urori. A kanin labaran namu za ku ji cewa ƙasar Nijar ta shiga wani tsarin aiwatar da inshora tsakanin makiyaya da manoma. Yau ne Majalisar Ɗinkin Duniya ke tuni da ranar ma'aikata masu aiki a fannin jin kai. Muna tafi da rahoto na musamman akan sarrafa kayan bola zuwa wasu kayayyaki da muke amfani da su. Sannan kuma za ku ji cewa aure kusan guda 433 ne ya mutu a cikin shekarar da ta gabata 2024 a babban birnin Yamai. Sai a gyara zama domin sauraron cikakkun labaran. Ƙasar Nijar ta shiga wani tsarin aiwatar da inshora tsakanin manoma da makiyaya a 'yan shekarun nan. Akan hakan ga bayanin Jibbo a Banya a kan wani lamari.
À ce que les producteurs rencontrent, que ça soit de
Ta dalilin matsaloli da manoma ke fuskanta, ya kasance ambaliyar ruwa, fari da sauran dukkan matsaloli gaba ɗaya. Mun ce ya waje ba Nijar, kamar sauran ƙasashe na yankin, ta yi tunanin samar da inshora. Mun gani a cikin sauran ƙasashe tsarin inshora da aka kaddamar ya kawo wa gwamnati sauƙi da ma manoma su kansu. Mun tattauna da gwamnati don ganin an samar da inshorar noma, wanda inshora za ta dogara ne akan bayanan yanayi kuma ta la'akari da yawan dabbobin da muke da su. Mun saka sha'anin kiwo a cikin harkar inshorar.
On a intégré l'élevage.
Bayanin Jibo Banya kenan a kan wannan lamari. Yau ne Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware rana domin tuni da ranar ma'aikata masu aiki fannin jin kai da ke tallafa ma gajiyayyu. Likitoci na daga cikin sashen waɗanda ma'aikatan da ke agazawa marasa ƙarfi su samu lafiya kyauta. To ko menene wato ko menene mahudin aikin suna jin kai a cikin al'umma? Abdulhadi Musa da amsar wannan tambaya a cikin wannan rahoto da ya haɗa mana.
Jami'an kiwon lahiya na daga cikin ma'aikata masu aikin jinƙai da aikin suke da babban muhimmanci cikin rayuwar al'umma da ma ci gaban ƙasa baki ɗaya da bunƙasa zamantakewa tsakankanin al'umma. Da dama daga cikin su na taimaka ma marasa ƙarfi ko gajiyayyu su samu lafiya ko da ba su da ko baƙaddala. Ibrahim Ila, magatakarda na ƙungiyar likitocin Cizas reshen Maradi, bugu da ƙari babban ma'aikaci ne a Hopital de Reference ta Maradi.
Kun ka ɗauki ɓangaren likita, jin kai abu ne wanda kullum ma mu muke tare da shi nan, saboda ana samun mutanen da ke zauwa daga wani wuri su zo kuma suna son musu magani amma ba su da shi. Nan likitoci akwai abin da muke ce ma fond social wanda muke ake hiddawa, likita ce ita ce ke cikin kuɗin da take hiddawa saboda irin wanga abin shine muke ce ma cas social, wanda shi baya da shi yau, baya da shi gobe, kuma an ga rashin lallen tashi, eh lalle ya cancanta a taimaka mashi. To likitoci suna hiddo wannan abin ana taimakawa mutane.
Menene amfanin aikin ku cikin jama'a?
Yau ka ɗauki misali, mutum ya zo likita baya da kuɗi, baya yawa a ce dan baka da kuɗi ba a maka aiki. A'a, yana da muhimmanci tunda mutumin nan da ya zo yau baya da shi, baya da shi yau, baya da shi gobe, to za a ƙoƙari a taimaka mashi. Shi ma wannan abu ne mai muhimmanci wanda ke sa a ƙarfafa zumunci na cikin al'umma.
Kuna alfahari da wannan aiki na kawo agaji ga al'umma?
Ƙwarai ko muke alfahari da shi. Ka ɗauka cikin ma zamantakewan mu, abin da yau za ka taimaka ma ɗan uwanka ya samu lahiya, ko lokacin da aka samu yaran nan na gobara na yan maternal wanda suka yi nan hospital din reference ta Maradi, kyauta suka ɗauke su. Ita ma Action Social ce. Lokacin ambaliyar ruwa da aka samu a Maradi nan ma duka duk wannan mutanen kyauta aka ɗauke su nan wurin, ana wannan taimako saboda akwai ma'aikata wanda su ma aikin su ke nan wannan wurin. Tunda dai wanda baya da shi yau kana taimaka mashi gobe yana sa kwanci hankali da wani wane bature yake cewa wanda fiyar da sa abu ne wanda muna jin daɗin shi.
A likita babba ta Maraɗi ma sashen da ke kula da taimaka ma gajiyayyi na aiki tukuru don agaza ma marasa hali da ba sa da lafiya su samu lafiya kyauta. Madam Habibu Aisha Loli ita ce shugabar ma'aikatan jinƙai ta babba asibitin Maraɗi.
Dan malati ko in bayar kowa in akwai magana tirtan in kuma an musu ordonnance ce sai ba mun ga inda kasu bayar kowa ba ka ordonnance ce sai mu ta au niveau de notre pharmacie, akwai pharmacie centrale nan wurin au niveau de l'hôpital, sai mu je mu gwadi in akwai magani ana servir din sai a tirtan su dangin shi su zo kuma za mu kula da shi. Akwai harka wani wanka wani wani an sa a kula da dan malati ko mu dai mu samu shi magani dai wanda baya da komai dai ɓangaren abinci inda an samu wanda ke kusa gare shi kamar samu ƴan uwan shi ana samu Accompagne in wani, sai mu zo mu gwada mutum, mu zo mu so cuisine wanda ke ma malati abinci, sai mu zo mu gwada musu muna da kasu wuri a tel service ga kwana shi, sai a ce kaza zo amshi abinci, sai a ba su abinci. Hakan ne ake procedure.
A Nijar dai jami'an kiwon lahiya fannin jin kai na tsirar da ɗaruruwan rayukan mutane gajiyayyu da ba sa da lahiya kyauta ko da ba sa da hali a kowace shekara.
An gaida Abdulhadi Musa ɗauke da wannan rahoto. Daudar kayayyakin da muke zubarwa bayan mun gama amfani da su na taka rawa wajen gurɓatar muhallinmu. To sai dai idan aka sarrafa wannan dauɗa, za a yi amfani da ita sosai wajen yin wasu kayayyaki da za su amfani jama'a a rayuwarsu ta yau da kullum tare da yaƙi da gurɓatar yanayi a lokaci guda. Shama'una Isa Musa ya haɗa mana rahoto a kai.
A nan muna cikin kasuwar Kadiro ne da ke nan Maraɗi, inda ake sarrafa kayan shara kamar tsofaffin ƙarafa, kartuna, tsofaffin gwangwanayen lemu da ke barazana ga muhalli zuwa wasu kayayyakin amfanin yau da kullum da jama'a ke aiki da su don rage gurɓacewar yanayi. Haruna Mai Akwati, wanne da ke sana'ar sarrafa irin wannan shara ta tsofaffin kartuna zuwa wasu kayayyaki, ya bayyana cewa kusan yanzu tsofin karafunan da ake gani sharar ce sun fara karanci sakamakon yadda ake amfani da su ta hanyoyi daban-daban.
Kusan in ce ma yanzu babu shara na ƙarfe, tunda yanzu ana neman sharan ma na ƙarfe ba a samu. A ƙasarmu ma Nijar kin da muke magana yanzu ana sarrafa shi don wasu abubuwa na cigaba. Kenan da haka kotan ƙarfe in dai an riƙe kuma mutane da dama za su ci abinci. Tunda mu yanzu ka kotan mu kaga dai katar da muna aiki, amma za ka tar da muna akwati ne muke da wani arezuwar ne, wani fecar ne wanda ake hauda ga komi dai ga sunan muna yi, alhamdulillah.
Barazana ta muhalli na da alaƙa kai tsaye ne da yadda muke gurɓata yanayin muhallinmu ta hanyar zubar da shararraki iri-iri a ko'ina, wanda hakan ke haifar da illa kan iskar da muke shaƙa da kuma haddasa barazana kamar ta ambaliyar ruwa da zaizayewar ƙasa. Usman Ibrahim, wanda aka fi sani da Bin Affan, na da basirar sarrafa sharar kartuna zuwa wasu kayayyaki masu amfani ga jama'a. Ya bayyana mana irin abin da yake haɗawa ta hanyar waɗannan tsofaffin kartuna.
Abubuwa da kake tunani na cewar na shara da ake zubdawa, gaskiya ba shara ba ce. Mu ne kawai muke kallon sa a matsayin shara. Amma in muka yi nazari, duk abin da za ka ga an ɗauka an yi amfani da shi, to ƙarshe kuma akwai wani amfanin da za a yi da shi. To gaskiya shi muna abubuwa da dama daban-daban da suka danganci aikin hannu, da karto, da leda, da roba, plastic wannan wanda ake plaque da su in an yi yadda guntaye haka. To gaskiya babu abubuwan da ba mu. Muna decoration na ɗaki da shi, muna abubuwan da ake ɗora bisa table, muna abubuwan da ma har yara suke wasa da shi. Kai, Shamuna, har hoto wanga agrandir muna yi da karto da yawan ga, karto da yawan ga.
Daudar kayan gona ma na iya zama wata hanya ta tsaftace muhalli da kuma samar da abincin dabbobi da zai amfani makiyaya wajen rage dogaro ga kayan abincin dabbobi masu matuƙar tsada da ake zuwa da su daga ƙasashen waje. Abdulrazak Sanusi da ke aiki a Projet Aridel ya bayyana mana yadda suke sarrafa daudar kayan gona zuwa abincin dabbobi don hana gurɓacewar yanayi.
A sarrafa kama duk daudar da ake samu a cikin gona ko a daji, za a cewa wa'inda suke hitowa ko kama misali kamar su kara, karan hatsi, karan dawa, karan masara, da a bar su nan a kunna musu wuta. In an kunna musu wuta don saboda su ƙone a samu wannan haɓɗin. In an kunna wutan nan, wannan gas ɗin carbonic wanda ke tashi yana kawo ma yanayi illa. Dangance da haka nan da ayi wannan ne muke ɗaukar su wa'annan muna sarrafa su, ana niƙe su, sai a haɗa su kamar da su ɗiyan gawo da ɗiyan kalgo, ɗiyan ƙirya, ɗiyan dashi, ɗiyan katsari. Wa'annan duka kamar abubuwa nan da muke ake tattarawa sai a niƙe. In an ka niƙe kowane daban-daban, sai a haɗa su, a cakuɗa su, kowane da nashi kaso, kowane nasu kaso, don saboda a samu dissakara wadda ake ce ma dissakara. Saboda mu nan ba noman alkama muke da yawa ba ƙwarai. To wannan dissakara tana cikin kama abubuwa wanda in an ka wallafa shi ƙwarai, an ka yaɗa shi, sai ya zo ya ta shiga maimakin wannan dissa alkama.
Sarrafa dauɗa ko sharar da muke zubarwa zuwa wani abin amfaninmu zai ba mu damar cin riba biyu da suka haɗa da tsaftace muhallinmu daga barazanar gurɓacewar yanayi da kuma samar da ɗimbin sana'o'i ga matasa wajen dogaro da kansu.
Kada ku sha'afa dai, labaran da rahotannin na ci gaba da zo muku a wannan kafa ta Radio Garkuwa FM. A Niamey, aure guda 1433 ne ya mutu a cikin shekara ta 2024 bayan samun daidaita sama da 2500. Akan haka Iliyan Muni ya haɗa mana rahoto a kai.
Ƙarya wajen neman aure, rashin adalci, ƙarancin sauke haƙoƙi tsakanin ma'auratan, rashin gina sa ta hanyar shari'a, wayar hannu ko salula na daga cikin ababen da suke taka rawar gani wajen yawan mace-macen auren a birnin Yamai, a cewar magatakardar ƙungiyoyin musulmi Malam Yusuf Munkaila. Duk da hakan, an samu ragi idan aka kwatanta sa na shekarar 2023, tunda a wannan shekara ta 2024 rabuwar aure 1433 yayin da aka sasanta 2565, kuma an yi nasarar samun sauƙin lamarin ne bisa jajircewa da ƙungiyoyin musulmin suka yi wajen shawo kan ma'auratan da ke ƙoƙarin rabuwa da juna tare da wayar musu da kai kan yin haƙuri da juna a cikin zamantakewar aure. Ƙungiyar musulmin da aka kafa tun ranar 27 ga watan Satumba shekarar 1974 ta tsunduma ka'in da na'in wajen rage yawan mace-macen aure da kuma harkar shari'ar gado a nan ƙasar Nijar. Malam Yusuf Munkaila ya ƙara bayyana cewa ɗaya daga cikin babban haɗarin mutuwar aure shine makomar yaran da ake samu tsakanin ma'auratan, waɗanda idan an yi rashin sa'a galibi su ne suke kasancewa a cikin mawuyacin hali. Waɗannan yaran irin su ne ke kasancewa a cikin wata mugunyar ɗabi'a, abin da ke sa yaran shiga miyagun ɗabi'u irin su sada, ta'addanci da sauransu. Don haka Malam Yusuf Munkaila ya ƙara da cewa ga ma'aurata ya kamata su kasance masu yin haƙuri da juna, su daina yin ƙarya a yayin neman aure da ɓoye wani sirrin da bai kamata a ɓoye ba a lokacin da ake neman auren.
Da wannan rahoton na Iliya Mumuni muka zo ƙarshen abin da suka fi fuskar labarin namu na wannan lokaci. Maimacin kanunsa, kun ji cewa ƙasar Nijar ta shiga wani tsarin aiwatar da inshora tsakanin makiyaya da manoma. Kun ji cewa yau na Majalisar Ɗinkin Duniya ke tuni da ranar ma'aikata masu aiki a fannin jin ƙai. Kun saurari rahoto na musamman akan yadda ake sarrafa kayan bola zuwa wasu kayayyaki da muke amfani da su. Kun ji cewa kuma aure guda 1433 ne ya mutu a cikin shekarar da ta gabata a babban birnin Yamai, inda aka samu sasanta 2500 da 'yan kai. A madadin Mahmudu Usman da ya sarrafa na'ura, Jazuli Salisu na gabatar ke fatan mu wani lafiya.